TV.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a cikin sabon darasi a cikin wannan shiri mai albarka na Ramadaniyat, wanda muke kawo abubuwan da suka shafi hukunce-hukunce na azumi, ibada mai girma daga cikin rukunan addinin Musulunci. Wanda yau batunmu shine menene hikima ta yin azumi. Allah Tabaraka wa ta'ala baya yin abu sai cikin hikima tashi subhanahu wa ta'ala. Da haka ya shar'anta yin azumi ne saboda wasu hikimomi ɓoyayyu da bayyanannu, wanda mun san wasu ba mu san wasu ba, haka zalika saboda wasu manufofi da dama. Wanda daga cikin hikimomi da aka shar'anta wa bayi yin azumi shine su samu takawa da tsoron Allah. Shi yasa zaka ga ita wato shi wato azumi, da zarar an ce azumi ya zo, wannan Ramadanin tamkar wata makaranta ce ko ka ce jami'a da bayi suke shiga, suke koyan abubuwa daban-daban na aikin da'a da neman kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Za ka samu yayin da aka kammala wannan jami'a ko makaranta, wasu za su fita da daraja mai girma, wasu za su shiga, za su fita da mai bi mata, wasu kuma ma sai sun yi carry over, wasu har spill over. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu. Da haka haka azumi yake, yana koyar da mu darussa ne daban-daban. To daga cikin hikima ta yin azumi shine samun tsoron Allah. Har idan azumi zai wuce baka koyi tsoron Allah ba ta hanyar kwatanta umarninsa, duk abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarta kana ƙoƙarin ɗabbakawa daidai gwargwadon iko, abin da ya hana ka nisanta, to lallai baka ci moriyar azumi ba. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat al-aya. To la'allakum tattaqun, dan ku samu tsoron Allah. Wanda malamai suka ce tsoron Allah shine imtithalu awamirillah wa ijtinabu nawahi. Ka kwatanta umarnin Allah, duk abin da ya umarta ka dinga yi, sannan ka nisanci abin da ya hana. Ashe kenan zaka koyi dukkanin dangin abubuwa na da'a kana yi. Zaka samu mutum azumi ya zo yana ta yin sadaka, zaka samu idan ma yana dan yin wasu abubuwa marasa kyau, yana dan shaye-shaye, yana dan taba abubuwa kaza, za ga ya daina yi a lokacin da azumi ya shigo. Amma kuma sai kaga bayan azumi kuma ya koma ruwa. Kaga ashe kenan wannan abin da ake so ya yi ya ɗore a kai ba a samu wannan fa'idar tattare da shi ba. To lalle ya kasance ka ƙaru gurin takawa, domin daman shi imani yana hauhawa ne kuma yana yin ƙasa. Yana hauhawa ne, yana ƙaruwa da yawan aikin alheri da bawa yake yi, yawan zunubi kuma shi yake rage wa mutum imani. Daga cikin abubuwa da suke na hikima cikin yin azumi shine azumi yakan hana mutum aikata wasu abubuwa, yana hana shi aikata sabo kamar yadda muka faɗa. Kuma wannan takwa ɗin, tsoron Allah, ita ce take hana mutum, zaka samu ta takure mutum ita takwa, sannan kuma azumi ya hana shi yin aikata wasu abubuwa. Sannan daga cikin abubuwan da suke na hikima cikin yin azumi, wannan yunwar da mutum yake ji da wannan ƙishirwar tana tunatar da shi wani abu ne wanda a da la'alla bai sani ba. Wani bai san yunwa ba, bai san kishirwa ba, gidansa abinci baya yankewa, abin sha baya yankewa da sauransu. Da haka bai san yunwa ta daidai da sakan ɗaya ba, ko ka ce awa ɗaya misali. To amma yayin da azumi ya zo, da talaka da mai kuɗi tare ake yin azumi, da mai sarauta da ɗan siyasa da malami da kowa, ba babba ba yaro, ba namiji babu mace, babu mai kuɗi babu talaka, tare ake ɗaukar azumi daga alfijir a ajiye a yamma. To a wannan lokacin sai kaga bawa sai dinga tunani, a ashe haka ake ji a yanayin yunwa. Sai ga ya fara kawo buhunan gero, ana yin kunu ana fitarwa, ya fara raba abubuwa, ana saka, ana fakijin ɗinsu lokacin shan ruwa, ana aikawa da fiye wata masallaci, ana siyan abubuwa da yawa. To sai kaga mutum yana ƙoƙarin yin wa'annan abubuwa. To wannan yunwa da kishirwan tana karya zuciyar ɗan adam, ta laga-laga da ita, ta sa ya tuna da wasu abubuwa wanda bai sani ba. Wannan ma hikima ce daga cikin hikima ta yin azumi. Sannan daga cikin hikimar yin azumi, azumi yana kuntace hanyoyin da shaiɗan yake samun gudana a jikin ɗan adam. Domin inna shaitana yajri min ibni adama majrad dam. Ba inda Shaiɗan baya shiga a jikinka duk inda jini yake zuwa. To kaga a nan ne zai samu damar ya shiga ko ina cikinka, ya ma tasiri, ya sanya ka yin wasu abubuwa, wasu gaban ka ma ya taɓa su ko da makamantan da irin wannan. To yayin da azumi ya zo, rashin cin abinci da kai ba sosai ba da rashin shan ruwa zai sa jinin ba ko ina yake zuwa ba. To kenan shi ma shaidan ba ko ina zai je ba, tunda jinin baya gudana, yana up and down, yana zagaya ko ina, shi ma an taƙaice shaidan, sai dai ya ta cizon yatsa, baya gudana, yana sa mutum yana aikata abubuwa sosai. Sannan daga cikin hikima ta yin azumi, azumi yana da tasiri mai ƙarfin gaske a gaban ɗan adam, tun daga zuciya da gaɓoɓi da karya sha'awa ta ɗan adam. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam a cikin hadisi da ya cike cewa ya ma'asharar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, a can ya ce fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Saboda azumi yana zama garkuwa ta karya sha'awar ɗan adam da sauransu, sai kaga baya tunanin aikata wani abu wanda yake mara kyau. To hikimomin suna da yawa, waɗannan su ne hikimomi waɗanda suke suna da muhimmanci ƙwarai da gaske game da hikimomi na yin azumi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Shirye-shiryenmu za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Duk a Himma TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.